هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى.
آتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyoyinsu. Mun gane ko? Wala tatabaddalu khabitha bit tayyib, kada ku cakuɗa mummuna da kyakkyawa. Kun gane ko? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, sannan kada ku ci wato dukiyoyinsu, kada ku ci dukiyoyinku tare da dukiyoyinsu. Kun gane ko? Wala ta'kulu amwalahum, kada ku ci dukiyoyinsu, ila amwalikum. Ila ɗin nan suka ce ai ma'a, zaka kaddara daman huruful jarri yanubu ba'daha ba'd. Kun gane ko? Harfan jarra sashin su yana wakiltar sashi. Kenan ila amwalikum ai ma'a amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu tare da dukiyoyinku. Kun gane ko? Domin yin hakan Allah subhanahu wataala ce innahu, lalle cin dukiyar marayar, kana huban kabira, ya kasance zunubi ne mai girma. To ƙarƙashin wannan akwai a cikin as'ila ba mu kawo ba jiya, wato tambaya da za a kawo cewa da Allah ya ce fa in qila aklu, ya ce aklu malil yatimi haramun wahda, ko ba haka ba? Cin dukiyar maraya ita kadai ba haramun ba ne ba? Amma a aya sai ya zo da cewa kada ku ci dukiyoyinsu tare da dukiyoyinku, ko ba haka ba? To sai ya ce wa ma'a amwalil ausiya, wato waɗanda aka yi wasiya, tare da dukiyar waɗanda aka baiwa wasiya cewa su kula da marayu, ko ba haka ba? An ce kar su ci dukiyoyinsu. Falima warada nahyu makhsusan anil akli ma'aha? Kun gane ko? Me yasa hani ya zo ya keɓance cewa dukiyar maraya ka a ci ta tare da dukiyar waɗanda aka baiwa amanarsu? Kun gane ko? Liqaulihi ta'ala wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ay ma'aha. Kun ga fassarar can da muka ce muku ila tana zuwa da ma'ana ma'a, haka wasu malaman tafsiri suka fassara. Sai ce qulna, za mu ba da amsa. Kun gane ko? Li'anna al-akla aklu mal yatim, li'anna al-akla mal al-yatim, domin cin dukiyar wato maraya, ma'al istighna anhu, tare da wadatuwa da yin cin dukiyar, akbahu, ya fi zama muni. Kun gane ko? Ai akwai wanda zai iya kulawa da dukiyar maraya ba sai ya taba masa dukiyar ba. Dama wanda aka ce ma ya taba dukiyar, wanda haƙƙinsa kamar na aiki, haƙƙinsa na aiki zai dinga taɓawa. Kun gane ko? Haƙƙinsa na aiki zai dinga taɓawa, wato kamar in yayi wa dukiyar wani hidima, yana zuwa yana mata ƙadago, to in yana da buƙata kamar talaka ne shi, to ya ɗibi iya ko da dukiyarsa ce, idan ya yi aiki a kanta ga abin da zai biya, shi ma ya yi amfani da ita. Kun gane ko? Saboda dai a kula da haƙƙin maraya. Mala ya ce falidhalika khussa bin nahyi, saboda haka ne aka keɓance wato yin wannan hani da cewa cakuɗa dukiya, wato kar su ci dukiyarsu tare da dukiyar marayu. Kun gane ko? Me yasa haka? Kanu ya'kulunahu, sun kasance suna ci a lokacin. Kuna ganin ayoyi Qur'ani suna sauka ne hasabul waqa, hasabul waqi, suna sauka ne yadda yanayin abin da yake faruwa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayat can da ta zo ta ce la ta'kulur riba ad'afan mudha'afa, ta zo ne don ta bayanin alwaqi, li bayanin alwaqi, ta zo ne ta bayanin abin da ke faruwa a lokacin ribar da suke ci ad'afan mudha'afa ne, ba wai don ta hana cin riba iya wacce ake cin ninkin ba ninkin ba ta halatta wacce take yan kaɗan ba. Kun gane ko? To nan ma an zo an same su suna cin dukiyar maraya tare da me dukiyarsu, sai sun cakuɗa ta suke samu su ci. Kun gane ko? Sai Allah ya ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu, dukiyoyinku tare, kar ku ci dukiyoyinsu tare da dukiyoyinku. Kenan kada ku cakuɗa Ku haɗa naku marasa kyau da nasu masu kyau, idan an tashi ku dinga tsatse nasu masu kyau. Kun gane ko? Ko kuma wato dukiyarka ka san cewa wato ba ta da yawa, sai ka cakuɗa da mai yawa, kuma idan aka zo ka ce za ku raba daidai. Ka gane ko? To kaga duk wannan wato wani system ne, ko ka ce wata dabara ce ta cin wato dukiyar maraya, Allah ya hana. A nan nake so in ja hankalin mu ‘ya'yan uwa dangane da maraya. Ya kamata mu yi bayani akan me falalar taimakawa maraya, ba wai ka ci haƙƙinsa ba. Kaga ayoyin da muke ta karantawa, kas a ci haƙƙinsa ko a kula da haƙƙinsa. To ba ma magana ka kula da haƙƙinsa ba, so ake ka taimaka masa, ba ka cuce shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, ya ce kafilul yatimi, mai rainon maraya, mai kulawa da maraya, yake tausaya masa, yake bashi tarbiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lahu, marayan nasa ne, aw li ghairihi, ko na waninsa ne. Idan aka ce lahu, kamar na wanka ne ko na ƙaninka ne, kun gane ko? Ko na wata yayarka ne ko na wani wanka ne, kun gane, shine lahu. Aw li ghairihi, ko na waninsa, kamar ɗan maƙocinka ne ko ɗan abokin aikinka ne, kamar kuna soja da yawa an kashe wasu sojojin, akwai marayu 'ya'yansu, sai ku ɗauka ku raina, to shine li ghairihi. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa huwa kahataini fil janna, ni da shi kamar haka muke a cikin gidan aljanna. Wa ashara Malikun bis sababati wal wusta, Imam Malik yayi nuni da wato da hannunsa manuniya wannan, wal wusta da wannan, ita ce wannan ne wusta, wannan kuma as-sababa, yayi haka. Kenan kusancinka da manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ka ba wa maraya kulawa da taimaka masa, kenan ka samu kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallam, wato kusanci na yadda da aikinka. Kun gane ko? Kusanci na Allah ya yarda da abin da ka aikata. To ya kamata mu kula da marayu, mu kula da su, mu dinga ba da gudunmawa. Akwai gurare da aka ware na taimakon marayu, kun gane ko? Ya kamata ka dinga kai taka gudunmowa, saboda kai ma ka shiga cikin waɗanda suka taimaka wa marayu. Sannan akwai wato abin da kafirai suke aikatawa, muna sakaci, sai su dinga zuwa gidajen da ake ajiye yara waɗanda ba iyayensu, ko waɗanda aka tsince su, ko wanda aka wullar da su, sai su je su dinga ɗebo su, suna kai su, suna karantar da su, su ba su addinin Kiristanci, su mai da su kafirai. Sannan kuma dai ƴan uwanmu ne, wato mutanenmu ne wanda suke ƴan ƙasanmu. Gaba kuma sai a zo a sa su a harkar, an ba su karatu, sai a ce su zo su shugabance mu. Wannan yaron da ya tashi, babu wanda yake gani da kima sai wanda ya tallafa masa a harkar karatu, ya taimaka masa, ya ji kansa, ya sa shi ya zama mutum. Ta yaya ba zai yadda ba? Ana ba da labarin shugaban wata ƙasa, ba sai na ambaci sunan ƙasar ba, kowa ya san shi kuma kun san shi. Ridda saboda mutanen da suka riƙe shi suka taimaka masa lokacin da bai da shi, tare da iyayensa musulmai ne ba. Shi dalilinsa gani yake kawai saboda haka har sunan da ake gaya masa sunan musulmai ne. Kwanan nan ba zai sai na faɗa ba don ka a gaya ce na faɗi sunan, amma dai me, saboda dalilan da suke badawa cewa waɗannan kafiran da suka riƙe shi sun taimaka masa, su suka tsaya mai hayye karatu, yanzu shugaban ƙasa ne, amma kuma menene, Kirista ne. Amma saboda tasirin musuluncin nan har yanzu yana jikinsa. Kuna jin abubuwan da ya dinga faɗa a farkon mulkinsa, zai yi wa musulmai kaza, zai taimaka musu kaza, zai sauƙaƙa musu al'amuransu ma na addini. Amma dai ya yi ridda, wa iyazan billah. Wannan ba wai muna faɗa mutane dan an ki taimaka musu ka je ka saba ma Allah, ka kafircewa Allah, amma dai kun ga me tasirin taimako. Kafirai suka taimaka masa, su kuma shi kuma yana ganin abin da tunda jahilcinsa da kuma rashin taufiƙinsa zuwa ga Allah, sai yasa yake ganin wai sakan ka musun da zai wai ya bar addinin sa ya riƙe ya zauna a addinin su, shine shi hujjarsa. A ga wannan ko ba daidai ba ne ba, kun gane ko? Hatta su da suka taimaka masu gaba ɗaya, in Allah ya karɓi aikin nasu na taimakon a nan duniya za a biya su, a lahira ba su da koma. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Kun gane ko? Haba'an mansura ne aikin su, iya duniya Allah zai biya su aikin su in suka yi na alkhairi. To kaga a nan ya kamata mu kula da marayunmu, mu taimaka. Kada ka raina abin da kake da shi, Ka ba da. Kun gane ko? Sannan ba ma maraya ba, a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa as-sa'i alal armalati, mai taimakon uwan marayu, ba ma maraya ba, uwar ta marayu ma ka taimaka mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kal mujahidi fi sabilillah, kamar mai yaƙi ne wanda ya fita yaƙi dan ɗaukar karma addinin Allah. Kun gane ko? Mai ruwaya hadisi ya ce wa ahsibuhu qal wa kas-sa'imu alladhi la yafṭar, ya ce ina zaton ma manzo Allah ta yi kamar mai azumin da baya buɗe baki, ka ce kullun azumi yake, ba wai yayi azumi yake shan ruwa, a'a, kullun azumi yake, la yafṭar, baya yankewa. Wa kal qa'imul ladhi la yaftur, kamar mai yin sallar dare ne kullum baya daina, in ya fara sallar dare har asubahi kullum haka. Kaga ko wanda yake wannan ya kake ganin ladan shi a gurin Allah? To mai taimakon uwan marayu kenan. Nawa nawa ne aka bar su da yara marayu, sai su koma wacce ta riƙe mutuncinta ita ce za ta shiga neman, za ta dinga sana'a tana kula da marayu. Wacce kuma Allah ya wato Allah ya kare, sai ga wata ta haɗa harkar banza. Kuma a cikin wato unguwa akwai wanda zai iya taimaka, ko a cikin gurin akwai wanda za su iya taimaka. Kuma idan ma mutane mutum ɗaya ba zai iya ba, kaɗan kaɗan ɗin nan da za a haɗa sai ya tashi ya zama babba. Kun gane ko? To da Allah mu ji tsoron Allah kan marayu. Allah subhanahu wataala ya ce wal yakhsha minkum, kun gane ko? Wato ya ji tsoro daga cikin ku wanda shi ma law taraku min khalfihim, kun gane ko? Da zai bar a bayansa zurriyatan du'afa, wato wata zuriya, wato marayun da ake nufi, kun gane ko? Mai rauni, to ya zai so a yi musu? Kai ma in ka mutu kana so a taimaka wa naka marayu. To me yasa kai da kake da rai baka yi ƙoƙari ka taimaka wa wasu marayun ba? To mu yi ƙoƙari mu kula da sauran marayu, Allah ya ba mu ikon taimaka. To wannan kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoro dangane da sha'ani na marayu cewa ba za ku yi adalci ba, to fankihu ma qaba lakum minan nisa, ku aura daga abin da ya muku dama daɗi na daga mata, masana bibbiyu, wa thalatha ko uku uku, wa ruba' ko hurhudu. Kun gane ko? To wannan aya dalili saukarta shine wato kamar yadda wato muka karanto hadisi jiya, wato hadisin ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Hadisi ne sahihi, Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kun gane ko? Ummuna Aisha take cewa anna rajulan kanat lahu yatima, wani mutum ne aka same shi wato lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wato yarinya mace da yake riƙe da ita. Kun gane ko? Yake kulawa da ita, kamar yanzu wani nasa ya mutu, kamar maganar da muka faɗa, ya ɗauko yarinya ya raine ta, ya kula da ita, ya ba ta tarbiyya da karatu, sai lokacin aurenta yayi ya ga wato yana so ya aure ta. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin, za mu zo hadisai ne guda biyu duka za mu karanto su. A wannan na farkon shine sai Nana Aisha take cewa fanakaha ha, sai wannan bawan Allah ya auri wannan yarinya. Wa kana lahu azqun, ita wannan ko uzqun, wato ita wannan maraina tana da gona ta dabinai mai yawa, kenan tana da dukiya. Shi yasa sai ya ga an bar wato yarinya ce an tafi an barta an bar mata dukiya. To da ta kai aure sai ya aure ta, shi wannan bawan Allah. Wa kana yamsukuha alaihi, ya kasance yana riƙe ta saboda wannan dukiya ta. Kun gane ko? Walam yakul laha nafsuhu shay'un, Ransa ba wani burge shi ta ba, ba wai soyayya ce tsakaninsa da shi ba har yasa yake son ya aure ta. A kawai ya aure ta ne saboda wannan dukiya tata. Kun gane ko? Haka na Aisha ta ce fa nazalat fihi, to wannan aya sai ta sauka dangane da shi. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun kasance ba za ku iya yin adalci ba cikin sha'anin marayu mata da aka ban muku amana, sun kai aure kuma kuna son ku yi aure su, amma kun san ba za ku iya musu adalci ku ba su dukiyarsu ba. Kun gane ko? To abin da yafi, fankihu ma qaba lakum minan nisa, ku tafi can ku je ku nemi wasu mata wanda suka burge ku, ku aure su. Masna, bibbiyu ne kuke so ku aura, wato daga ɗaya zuwa biyu, aw thalatha, kun gane ko? Wa thalath, o masna wa thalatha, ko kuma uku ne kuke so ku auri ɗaya, ku auri ta biyu, ku auri ta uku. Warba, ko kuma huɗu kuke so ku aura, ku auri ɗaya, ku auri biyu, ku auri uku, ku auri huɗu. Mun gane ko? Haka Allah subhanahu wata'ala sai wannan aya ta sauka. Hadisi na biyu shi ma zai ƙara fito maka da duka hadisan Ummu na Aisha ne. Urwa bin Zubair, ɗan ƴan uwarta ko Asma, shi ne ya zo ya ce mata annahu sa'ala Aisha, ya zo ya tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an ƙaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Kamar ya ce wannan ayar me take nufi ko akan me ta sauka, ya je ya tambayi Ummu na Aisha. Faqalat, sai ta ce, yabna ukhti, ya kai ɗan ƴar uwata, kun gane ko, ɗan gidan Nana Asma, hadhihi yatimatu takunu fi hijri waliha. Wannan aya ta sauka ne saboda wata marainiya da wani daga cikin majibinta lamarinta wanda yake kasancewa a matsayin waliyinta yake riƙe da ita a gidansa. Kun gane ko? Sai me? Sai ta bashi dukiya. Kun gane ko? Ta shuruku fi malihi, wato sai ta bashi dukiyarta ya kula da ita, shi kuma ta shuruku fi malihi wa yu'jibuhu maluha wa jamaliha. Sai ita wannan marainiya sai ta dukiyarta ta burge shi, ya ji yana son dukiyar, kuma ita kanta kyanta ya burge shi. Kenan yanzu ga abu biyu ya samu, ga dukiya ga ita. To fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bi ghairi an yasqita fi sadaqiha. Sai shi wannan waliyin nata yake so ya aure ta, amma ba tare da ya mata adalci wajen ba ta sadakinta ba. Kun gane ko? Domin mace da kuke gani, akwai macen da ta yi karatu na addini, ta san Allah, kun gane ko, take da kyakkyawar ɗabi'a, ba daidai take da wacce ba haka take ba. Akwai abin da yake a nan, akwai daraja. Kun gane ko? To ita wannan tana da kyau kuma tana da darajarta, ga kuma ta da dukiya. To amma sai so ya bata sadakin da ba irin nata ba. Misali, bari muku gwari-gwari, akwai macen da ya kamata in za a bata sadaki a bata jaka 50, ko ba haka ba, sadakinta. Wata ko jaka 30 ana iya a bata, ko ba haka ba? To sai ya ɗauki jaka 30 ya hana jaka 50 na wannan, wato wanda ya dace a bata, ya bata sadaki. Kun gane ko? To shine abin da ya shine ya ce fa wato an yatazawwajaha, fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bi ghairi an yasqita fi sadaqiha, fa yu'tiha, sai ya bata sadaki mithlu ma yu'ta ghayraha ghayruhu, sai ya bata sadakin da ba irin ta kwatankwacin ta ake bawa ba. Shi yasa za ku ji a fiqh ana cewa sadaqul mithli. Kun gane ko? Idan mutum ya auri mace da ambaci sadaki ba, sai ya mutu, afwan, sai auren ya rabu, amma an yi auren an shiga, kun gane ko? To ba ambaci sadaki ba, tunda ya halatta a yi aure ba ambaci sadaki ba, kun gane ko? Sai daga baya ambace shi. To sai auren ya zo ya samu matsala, a nan za a ba ta sadakin misli, almisl suke kiran shi, sadaqul misli, wato sadakin irinta. Kun gane ko? Irinta irinta, ko a wani lokacin da aka yi auren nawa ake ba da sadaki, a ɗauki wannan sadakin a bata, shine sadaqul misli. To shi ma sai ya bata sadakin da ba irin wannan matan ake ba sadaki ba. Kaga son zuciya ya shiga ciki, ko ba haka ba? To saboda haka ne sai fanahau an yanki hunna illa an yasqutu lahunna.
Kun gane? Sai aka hana su su auri waɗannan mata da suke walicin su, suke kula da su a matsayin marayu. Aka hana su, in dai ba za su yi musu adalci ba, to su kar su aure su. Shine fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum. To saboda wannan ne sai aka ce in dai ba za su yi musu adalci ba wajen ba su sadakin su wanda suka cancanta, kun gane ko, to kar su aure su, ko kuma za su aure su saboda dukiyarsu, su riƙe dukiyar. To duk dai duk in da haka ne, to kada ku aure su, ku je ku nemi waɗansu mata wanda ba su ba. Minan nisa, fankihu ma qaba lakum minan nisa, ku aura daga mata wanda suka yi muku daɗi, wato suka burge ku, wanda ba su ba. Masna, bibbiyu kuke so ku aura, ku auri biyun. Wa thulatha, har uku kake so ka kai, wato ka je ka aura. Warba, har guda ɗaya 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 ɗaya, har huɗu kake so ka aura, to ka je ka aura. Wannan shine hadisan da aka kawo dangane da asbabun nuzul na wannan aya. Kun gane ko? Kenan abin da ake nufi, wato mutanen da suke ba sai wa mata, yara mata marayu da suka riƙe suka raina, wato adalci, to su ne aka hana su su auri wa'annan mata, sai su je daura daban su auri matan da suke wanda ba su ba. Wato hadisi na ƙarshe da za mu kawo shi ma duka yana da alaƙa da aya. Shi kuma hadisin yana nuna cewa wato mazaje ke auren mata, amma kuma yana musu wahala yi musu adalci. Sai suka tambaya wato dangane da sha'anin wannan haƙƙi da Allah subhanahu wataala ya yi bayan cewa fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu. Kenan in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, kun gane ko? Za ka zauna da mace biyu amma ka san kai ba adali ba ne, wallahi ka ji tsoron Allah, gwara ka kai, gwara ka zauna da guda ɗaya in ka san ba za ka iya adalci ba. Adalcin nan kuma dole a gurare daban-daban, wajen ciyarwa, kowace abincin da zai ƙosar da ita ka bata. Kun gane ko? Ba a ce ba wacce in ba ta ci da yawa, wannan tana ci da yawa, wata tafi wata ci, ba ci haka sai ka daidaita ba. In waccan kwano tiya guda take iya ci a rana, ka ba ta tiya guda, waccan kuma in tiya biyu take iya ci, duka shine adalci, abin da zai ishe ta. Kun gane ko? Haka nan wajen tufafi, ya ce tisin da yake isan waccan in ɗaya da rabi ne, to kakka ce waccan kuma tana cin uku, sai ka ce a ɗaya da rabi. A'a, kowace abin da zai ishe ta iya ita, haka za ka tsaya kai mata adalci. Idan wato wajen kwana ne, abin da aka neme ka da shi, ka kai je ɗakin waccan ka kwana. Kun gane ko? Sauran abubuwa ba naka ba ne ba, abin da ake so dai ka kai mata wannan. Amma ba a cewa sai an raba hira iri ɗaya, sai an raba murmushi iri ɗaya, yadda za ka yi wato magana da sauransu sai an raba. A'a, wannan ya danganta da yanayin da kake ciki. A'a, ranar dai wacce ka je ɗakinta ya rage ga nata, ita za ta iya sa ka yi magana ko kakka yi magana, ko ka ɓata rai ko kai dariya, duk wannan nata aikin. Kun gane ko? To abin da ake so kenan a cikin abin da za ka iya, to kai adalci. Amma idan abin da Allah ya baka iko kai adalcin ba za ka iya adalci ba, to fa wahidatan, Malam Abdullahi, sai a tsaya a guda ɗaya, ka a ƙara. Fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatan. Amma muna fatan mazajen yanzu ai suna da adalci, ko ba haka ba? Mata sun yawa, sai ku koyi adalci. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Allah ya ce idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, to ku wato ku tsaya ga guda ɗaya ko kuma abin da hannunku ta mallaka. Kun gane ko? Wato baiwa ce su waɗannan ahkam na cewa a tsaya a adalci, ita baiwa ba kamar ɗaya take ba. Kun gane ko? Sai za ka iya ka siyo bayan ka yadda ka ga dama da su za ka yi musu, ba sai ka musu adalci ba. Su ba kamar sauran wato masu ‘yanci ba ne, waɗanda mata masu ‘yanci ahrar ba ne. Kun gane ko? Allah ya ce zalika adna Allah ta'ulu, hakan ku yi tsaya da guda ɗayan shi ya fi kusa da ku karkata ku yin.
منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa atun nisa a saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakinsu tilas wanda yake wajibi. Kun gane ko? Wasu suka ce nihla wato an ɗibin nafs, ku ba su da daɗin rai kenan, ku ba su kuna jin daɗi a ranku kun ba su sadakinsu. Kun san wani shi ko ta ina so yake zalunci, hatta sadakin matar da zai auren ma so yake sai yayi wani kwange, yayi wani zalunci a ciki. A to man Allah subhanahu wataala ya ce wa atun nisa sadaqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin su wajibi wanda yake wajibi, ko ku ba wa mata sadakin su wanda yake tilas ne ku ba su, ku ba wa mata sadakin su wanda yake wato ku ba su da daɗin rai, ai an ɗibin nafs shine nihla, wato tare da daɗin rai. Allah ya ce fa in tibna lakum an shay, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan su yafe muku wato wani abu daga cikin sadakin, kun gane ko? To fakuluhu hani'an mari'a, ku ci shi kuna masu wato idan sun ba ku kenan daga cikin wannan dukiyar ta abin nan ta sadaki, suka ce sun yafe muku wani abu daga cikinsa, ko Allah ya ce to fakuluhu, ku ci shi hani'an, wato kuna masu cinsa da daɗi, shine hani'an. Kun gane ko? Halal shine hani'an, halal da daɗi, ko kuma halal da daɗa shine hani'an, ai tayyiban, kamar yadda malam ya kawo kenan. Fakuluhu, ku ci shi hani'an, halal da daɗa, mari'an, wato kuna masu mari'an, kuna masu samun nutsuwa wanda ba wata takura. Kun gane? Kuna masu samun nutsuwa a cikin amfani da wannan karɓar dukiyar da cinta, kuna masu zuciyarku tana mai samun nutsuwa, wato daga baya ba abin da daga baya in ka yi amfani da shi ba za ka dawo kuma kana jin damuwa, shine mari'a. Kun gane ko? Kamar yadda ya faɗa nan, ai Mahmud al-aqiba, kuna masu jin daɗin ƙarshen makomar cin dukiya ta sadakin da suka ba ku. Kun gane ko? Wato ƙarshe, wato wanda dai in bayan ka ci shi zaka samu nutsuwa a zuciyarka, shine mari'an. A nan a Jalalai ne ce Mahmud al-aqiba, wato abin godiya, ƙarshensa zaka ji nutsuwa da daɗi, kana mai godiya akan wannan abu saboda halal ka ci. Kun san haram duk yawanta duk daɗinta, in ka ci kuma daga baya in dai da sauran imani a zuciyarka zaka dinga jin damuwa. Kun gane ko? To shi ko dukiyar da ta sadaki da mata suka yafe muku, to in kuka ci shi, fakuluhu, Allah sai ya ce ku ci shi hani'an, wato halal daddada. Kun gane ko? Mari'an kuma kuna masu kwanciyar hankali, wato baya yi muku makaki bayan kun ci, wato kuna masu samun nutsuwa a bayan kun ci ɗin kenan. Kenan mai kyakkyawan ƙarshe, kana iya cewa mari'an mai kyakkyawan ƙarshe. Kenan ku ci da halal daddada, mari'an mai kyakkyawan ƙarshe, wanda babu wata damuwa da za ta zo maka bayan ka ci shi. Ina jin da abin ya fito ko? Yawwa, Allah subhanahu wata'ala ya nuna a wannan aya cewa a bawa mata sadaki. A nan me za ka fahimta kenan? Kenan sadaki wajibi ne. Duk da ɗazu mun ce za a iya aure ba a ambaci sadakin ba, ai an san akwai sadaki, amma ba shi ne zai hana wato a yi auren ba. In dai aka zo aka ce ga wanda ake so a aura, ga wanda za a aura, ko ba haka ba, kuma akwai yarda tsakanin ma'aurata, a samu waliyin mace, shi namiji ko ba waliyi, shi da kansa a wakili, daman shi wakilci shine waliyin kansa. Wakilci dai in ba ya da wakilci shi ma zai iya zuwa ya ce ya karɓi auren shi, ba wani matsala ba ne ba, ko ba haka ba? A samu waliyin mace, a samu mai karɓa aure, sannan sai a samu shaidu guda biyu. Kun gane ko? Shikenan aure ya ɗauru. Daga baya sai a ba da labari cewa an yi aure tsakanin wance da wance. Sadaki daga baya in ba ambata shi ba, a zo a ambata, to gashi zan baki kaza, ta yadda ta karɓa. Kun gane ko? Almuhim dai ka a ce dai babu sadakin, ko daga baya a ambace shi a ba da shi.
Kun gane ko? Idan an ambace shi ba a ba da ba, za ku ji a ɗaurin aure ana cewa ajalan, ko ba haka ba? Ba lakadan ba. Amma dai yanzu da wahala ka ji an ce ajalan ɗin, ko lakadan ɗin ake yi, saboda gwara ka yi auren ka ba bashi, ko ba haka ba? Eh, Allah ya ba mu iko. To wannan ayoyin guda huɗu, aya nawa muka karanta cikin Surata Al-Imran? Aya huɗu ko? To suna da hukunce hukunce, ya kamata mu karanta waɗannan hukunce hukuncen kafin mu tafi aya ta biyar. Idan Allah ya sa mun kammala, in kuma sai shekara mai zuwa za mu kammala, to dai bari mu yi a gurguje. Ahkam shar'iyya na waɗannan ayoyi guda huɗu. Hukunci na farko, tambayar da ake, ma hukumu tasa'ul bil rahim ko bil arham? Menene hukuncin mutum yayi roƙo, ya roƙi mutum da zumuntar da suke tsakaninsu? Dalla qawluhu ta'ala, ko dalla qawluhu ta'ala, tunda fi'ili ne, fa'il sai zamto qawluhu. Dalla qawluhu ta'ala, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki yayi nuni a bisa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron, wato ku ji tsoron Allah wanda kuke tambaya saboda shi, wato dan zumuntar ku, ku ce a baku dan zumunta, saboda Allah a baku dan zumuntar da ke tsakani. Yace ala anna tasa'ul bir rahimi, wato a bisa tambaya saboda zumunta, ja'izun, ya halatta. Mun gane ko? Halal ne kai tambaya saboda zumunta. Wani saboda ni wato ƙaninka ne, taimaka min saboda wato wantakar da ke tare da mu da kai, saboda zumuntar da ke tare da mu da kai, ka taimaka mu. Kun gane? Ya halatta. Yace wala siyama ala qira'ati Hamza, wato musamman ma a qira'ar Imamu Hamza, shine wanda ya karanta wal arhami bil kasra. Wannan qira'a ce sabita mutawatira, ta tabbata daga manzon sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karanta shi da wato wal arhami bi kasril me mimi. Kun gane ko? Allazi qara'aha bil jarri kenan, wanda ya karanta ta da kasra ta wato arhami kenan, mimi. Yace wa bi hadha qala ba'd al ulama, saboda haka wasu sashi na malamai suka ce, kun gane ko, li'annahu laysa bi qasmin, domin tambaya da cewa ka taimaka min ka bani saboda zumuntar da ke tsakaninmu ba rantsuwa ba ce. Rantsuwa ce aka hana, aka ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Kun gane ko? Yace wannan ba rantsuwa bace, wa inna ma huwa isti'taf, cewa shi isti'taf shine neman kaman marairecewa da neman a tausaya maka, shine isti'taf, daga al'atf ne. Kun gane ko? Yace qaulur rajuli li akhar as'aluka birrahim an taf'ala kaza la yuradu minhu halfun mamnu, baya nufin rantsuwa wacce aka hana aka ce a yi, a'a, cewa kai dan zumunta, dan Allah, dan zumuntar da Allah ya sa tsakaninmu da kai, ka taimaka mu, wannan halal ne. Kun gane ko? Yace wa inna ma huwa su'alu bil hurma, bi hurmatil arham, wato nema ne ko roƙo ne da ta hanyar wato alfarma ta zumunta. Kun gane ko? Ta hanyar alfarma ta zumunta allati amara Allahu bisilatiha, wanda Allah ya yi umarnin da a sadar da ita. Ai Allah ya ce a sadar da me? Zumunta. To shine kai ma kake roƙon a taimaka maka saboda wannan zumunta. Amma mala ya ce wa kuriha ba'duhum zalika, wasu sun sashi sun ce wai wannan wato makruhi ne wannan, amma ba haka ba ne ba. Innal sun kawo hadisi na cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, amma ba rantsuwa bace, mun riga mun gabatar. Wasu daga ciki kuma malaman lugha suka wuce gona da iri, suka ce ba za ko sallah suka ji wani yana wato yana yin sallah, suka ji a bayansa ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, za su fita su bar sallah, wai ba su yadda ba saboda lugha ta larabci. Sai aka mayar musu da martani, aka ce ƙira'a ta tabbata daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, Imam Hamza ya karanta shi. Shi yasa wani babban malami ya ce wa mithlu zalika Wa mithlu hadha al-kalam, ya ce mardudun an inda al-a'imma ad-din. Yace misalin irin waɗannan maganganu na malaman lugha da suke ganin bai halatta ba, ya ce an mayar musu, an yi raddin ta, malaman addini sun, shugabanni na malaman addini sun mayar da martani. Ya annal qira'at allati qara'a biha a'immatul qurra, domin ita qira'ar da ta karanta wal arhami din bi kasra, qira'a ce wacce take thabatat anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama tawatiran, ta hanyar tawatiri, yu'rafu ahlul ilm, kenan malamai masana sun san da wannan. Mun gane ko? Wa idza thabata shay'un an nabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya tabbata daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama, to ya zamto famar radda zalika, duk wanda ya mai yayi raddin sa ko ya mayar da shi, ya ki aiki da shi, faqad radda an nabi sallallahu alaihi wasallam, to kamar yayi raddi ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wastaqbaha ma qara'a bihi, kuma wannan ya munanta abin da annabi ya karanta da shi, shi ya zo ya munana shi. Wa hadha maqamun mahzur, wannan ko maqami ne, guri ne na abun tsoro, na tsoratarwa, duk wanda zai taba, wato ya saba maganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wani ra'ayi. Kaga wannan ai maqam ne mahzur, ko ba haka ba? Wala yuqallidu fihi a'immatul lugha wan nahw, ba a cewa a yi taqlidin malaman nahwu da malaman lugha na yare, saboda wai ta sa maganar su, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta saba ta su, sai a ce su za a bi. A'a, kowa bin manzon Allah yake, sai dai ya bi manzon Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko, ba malaman nahwu ba. Kun gane ko? Fa innal arabiyyata, domin ita arabiyya tatalaqa min annabi sallallahu alaihi wasallam, ana koyanta ne, ana tabbatar da ita ne da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala yashukku ahadun, kun gane ko, fi fasahati sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake shakka fasahan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Kowa ya san annabi fasihi ne, ko ba haka ba? In yayi magana sai an cika littattafai akan fassarar maganar shi saboda fasaharsa. Thumma nuhiya, wato sannan an yi hani, inna ma jaa fi, thumma nuhiya, sannan shi hani ya zo ne, wato shi na hani, inna ma jaa fi al-halafi bi ghairillah, ya zo ne dan wato yin rantsuwa dan wani Allah. Wa hadha tawassul ila ghairi, wato ila ghairi bi haqqi rahim, wannan ko tawassuli ne, kamun kafa ne zuwa ga wani ta hanyar zumunta wadda Allah ya ce kada a yanke ta. Kun gane ko? Fala nahyu fi, babu hani a cikinta. Kun gane ko? Wannan ke nuna kenan ya halatta ka yi roƙo dangane da dangantaka da take tsakaninka da mutum, wannan ba haram ba ne. Hukunci na biyu shine, hal yu'ti al-yatim malahu qabla al-bulugh, shin za a iya bawa maraya dukiyarsa kafin balaga? Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa atul yatama amwalahum. Jiya mun bayatar da bayani akan cewa ba ana nufin me ba marayu, ana nufin marayu a da sun kasance marayu ko? To a nan malamai suka ce wannan aya ta yi nuni a bisa wajibi ne a bawa maraya dukiyarsa, amma abin da malamai suka yi ittifaki a kansa shine ittafaqal ulama ala anna al-yatima la yu'ta malahu, cewa wato maraya la yu'ta malahu, ba a bashi dukiyarsa. Kun gane ko? Qabla al-bulughi, kafin ya balaga. Liqaulihi ta'ala fil ayati taliya, domin faɗin Allah zai zo a ayoyi da za su zo a nan gaba. Wabtalil yatama, ko Allah ya ce ku jarrabu marayu har sai kun ga sun kai wato lokacin shiriya, sun kai lokacin yin aure. Duk wanda aka ce lokacin aurensa ya kai, ya zama shiryayye, ko ba haka ba? Sannan ku ba su dukiyarsu. To shine kaga wannan yana nuna cewa ba suna marayun ba ne za a ba su dukiyarsu, sai sun kai balaga. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. Sannan kuma abin da suka ce abin da ayar take nufi, Allah ya ce wabtal yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, ko ba haka ba? Ku jarrabe su har su kai lokacin shiriya, lokacin aure. Idan kuka jarraba su kuka gane za su iya riƙe dukiyarsu, sai ku ba su. Kun gane ko? Sannan ayar tana da wajahi guda biyu. Lil ulama fi tafsir hadhihi al aya wajhan, tana da wajahi guda biyu. Al wajhu al awwal an yakuna al murad bil yatama balighaini alladhina balagu sinnur rushd, a sun kai balaga, sun kai lokacin shiriya. Kun gane ko? Wasammu yatama majazan bi'tibari ma kana, kamar jiya mun kawo shi, an ce musu marayu ne saboda sun kasance marayu, amma yanzu ba marayu ba ne ba. Kun gane ko? Ai allazina kanu aitaman, kun gane ko? Sun kasance wato marayu a da. Alwajhu thani, sannan nan da ya ce majaza, ba a cewa a Qur'ani akwai majazi. A Alqur'ani duka haƙiƙa ne a cikinsa. Kun gane ko? Wannan malaman lugha ne suke faɗa, amma an zo Qur'ani komai a haƙiƙa yake a cikin Alqur'ani, ba abin da ake kira majazi. Yace alwajhu thani, wato fuska ta biyu, annal muradu bil yatama as-sighar, wato ana nufi da yatama marayu ƙanana, allazina hum duna sinnil bulughi, waɗanda ba su kai wato shekaru na balaga ba. Yace kun ji tawilin da suka wal muradu bi itiyan, wato wai abin da ake nufi da a ba su dukiyarsu, wai bil infaqi alaihim, wai a ciyar da su. Ku ji fa, wai ciyar da su ita ce wai ake nufi da a ba su dukiyarsu. A kun gane ko? Da kuma walkiswa, kuma da a tufatar da su. Ai wannan ba haka ba ne. Aya da za mu karanta a gaba tana cewa menene? Wala tu'tu sufaha amwalahum ko amwalakum alladhi ja'ala Allahu lakum qiyaman farzuquhum waqsuhum, ko ba haka ba? Kaga aya ta nuna ai ta gaba cewa kada a bawa waɗanda suke wawaye dukiya, amma dai za a iya a ciyar, a azurta su a cikin dukiyar, a kuma tufatar da su, ko ba haka ba? Amma ba wannan aya ta farko ba tana nufin wato ciyar da su da kuma shayar da su ba ko tufatar da su. A'a, abin da dai muka faɗa a ƙarshe, a farko dai shi ɗin ne dai. Shi yasa malam a ƙarshen magana ya ce wala allal wajhul awwal aqwa wa arjah. Kenan magana cewa abin da ake nufi da yatama ana nufin da sun kasance marayu, amma yanzu ba marayu ba ne ba, sun zama shiryayyu. Mas'ala ta uku ta kusa da ta ƙarshe shine wato da Allah ya ce fankihu ma qabalakum. Kun gane ko? Kalma ta fankihu, ku aura, shin wato umarnin da Allah ya ce ku aura, shin wannan umarnin da Allah ya yi lil wujubi ne, saboda wajabci ne, ko kuma lil ibaha, wato ko kuma dan halacci ne? Wato umarni da Allah ya ce ku aura daga matan da suka yi muku daɗi, umarni ne na wajibi ko kuma umarni ne na ibaha, na halacci? To wasu jamhur sun tafi, zahabal jumhuru ila anna al-amru fi qawlihi ta'ala fankihu lil ibahati. Malamai mafiya yawa sun tafi akan cewa inda Allah ya ce fankihu ma qabalakum, ku aura, a'a, umarni ne na halacci, na ibaha ne, ba dole ba ne yin aure su a gurin jumhur. Kun gane ko? Yace lil ibahati, suka ce abin nan ne ya zo ne dan umarni ya zo a nan fankihu lil ibahati, wato umarni dan ya nuna halacci ne. Mislu amru fi qawlihi ta'ala, kamar misali ne wajen umarni cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wa kulu washrabu, ku ci ku sha. Da aka ce wa kulu washrabu, dole ne ku ci ku sha? A'a, ka ci lokacin da kake so ka ci, ko ba haka ba? Ka sha lokacin da kake so ka sha, bai zama wajibi ba, halal ne. Sannan da Allah ya ce kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa cikin abin da Allah ya azurta ku da shi, ko ba haka ba? Kaga wannan duka halacci ne. To jumhur sun tafi akan fankihu umarni ne na halacci ba na wajabci ba. Amma zahiriya, ahlul zahiriya sun tafi akan cewa wato fankihu ma ɗabalakum wajibi ne kowa ya aure. Kun gane ko? Suka ce annikahu wajibun, shi dai aure wajibi ne. Wattamassaku bi zahir hadhihi al-aya, sun yi riko da zahirin wannan aya da Allah ya ce a fanki. Amma mun sani a ƙa'ida ta usul, idan umarni ya zo dole ana duba masa fuskokinsa. Za a duba umarnin nan na wajabci ne ko na mustahabbanci ne ko na halacci ne ma, dole ana duba ƙa'idoji. Kun gane ko? Da Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, kaga an gano wannan ta hanyar bibiya hadisa, aka gano wannan na wajabci ne, na tilas ne.
Amma wajen fankihu ba umarni ne na wajabci ba. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, akwai littafin da aka rubuta ahkamu shakhsiyya. Su Malikiya sun tafi akan ala hasbil shakhs, wato wajabci zai iya zamtowa ka ɗora fankihu ma tsaba lakum, sai ka sa ta tsari a abin nan gida biyar. Akwai wanda ya zama wajibi ya aure, akwai wanda ya zama sunna ce a gare shi ya aure, akwai wanda ya zama mustahabbi ne a kansa ya aure, akwai wanda ya zamto halal ne ya aure, akwai wanda makaruhi ne ya aure, akwai wanda haramun ne ma ya aure. Su Malikiya sun rarraba. In Allah ya yarda shekara mai zuwa, tunda ahkam din suna nan, za mu zo da littafi mai baje-baje wannan mas'ala. Suna ɗora shi akan wanda, bari in ba ku misali yanzu, kamar wanda ya san in ya san cewa in bai aure ba ba zai zina ba, kuma in ya auri matar wato ba zai iya biya mata buƙata ba, to kaga wannan haramun ne ya aure. Kun gane ko? To da sauransu. Wannan misali ɗaya na kawo muka, domin ya auro ta, ita tana buƙatar ɗa namiji, shi bai buƙata, kuma inda zai ƙi auren ba zai yi zina ba. To me amfani ya aure? Haramun ne ya aure. To sun kakkasa irin wannan. Za su Malikiya sun yi tsari akan kowane ɓangare, sun kawo shi daban-daban, sun yi tafsilinsa. To bari tun da lokaci ya yi mu karanta mas'ala ta ƙarshe, shine hukuncin na ƙarshe mai hatsari, wanda suka ce ma ma'ana ƙauluhu ta'ala masna wa thulatha wa ruba. Jiya ne muku ishara, akwai waɗanda suke ta'addanci a cikin fahimtar wannan aya, sai su ce Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna, bibbi bibbi, in ka tashi sai ka ɗebo huɗu. Mun gane ko? Ko kuma in ka tashi sai ka yo biyu, masna ko wasulasa, in ka tashi na biyu sai ka ƙaro uku, nawa kenan? Biyar. Warba, in ka tashi sai kuma ka ƙaro huɗu, sai ya zamto matanka na tara. To wannan akwai masu wannan aƙida mara kyau, haramun ne, ba haka aya take nufi ba. Ittafaqa ulama lugha ala anna hadhihi alkalimat min alfaz aladad. Wannan kalmar ta masna wa thulatha wa ruba lafza ne na adadi. Kamar yanzu in ce maka ga wannan abu, in kun tashi ku ɗibi biyu, in ka tashi ku ɗauki bibbiyu, baya nuna, tunda akwai wanda suka je suka ƙara mata wuri fiye da wa'annan. In ka tashi kai ta yin bibbi bibbi bibbiyu, ba adadi. Ka tashi ka ƙara uku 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 uku, ba adadi. In ka tashi kai ta huɗu huɗu, ba adadi. Kun gane ko? To wannan ba haka ba ne ba. Abinda ake nufi, idan ka tashi zaka iya aure, zaka iya ka auri mace biyu. In ka tashi kana so ka biyun ma sun ma kaɗan, ka ƙara ta uku. In ka ga ukun ma sun ma kaɗan, sai huɗu, sai ka ƙara ta huɗu. Daga nan shikenan, haramun ne. Ko a lokacin manzon Allah an samu waɗanda suka musulunta suna da mata fiye da huɗu, 10 ko misali haka, sai a ce to zaɓi huɗu ka saki shida. Kun gane ko? Ba a yadda ba. Ko yanzu mutum ya zo ya muku musulunta, sai ya ce muku yana da mata 10 ko 20, sai ka ce to zaɓi huɗu cikinsu, saura ka rabu da su, ba naka ba ne ba. Kun gane ko? Musulunci bai yadda ba mutum ya zauna da mata fiye da huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zauna da mata fiye da huɗu suka kai tara ko 11, shi khususiya ce gare shi. Kun gane ko? Banda shi, duk wani al'umma daga zai biyo baya dole ya zauna da mata huɗu, kai ya ƙara. Akwai lokacin da ma namiji yana yin idda ba. Kun san lokacin da namiji yake idda? Lokacin da ka saki matarka ta huɗu, kana da mata huɗu, bai halatta fa ka ƙara wani aure in waccan bata gama idda ba, domin ka ƙaro wannan a matsayin matarka take in iddarta bata ƙare ba. Kana shigo da wata, shikenan ya zamto mai kana da mata biyar. Domin Allah ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. To wannan kaga dole sai mun hankalta wannan. Malam ya ce duk maganganun da waɗansu wanda suke so su saba ma sunna za su kawo dangane da cewa mutum ya auri mace da gaba da huɗu, ya ce magana ce wacce ba ta da inganci, ta saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa man akhadha al-ulum bi ghairi shaykhin, duk wanda ya riki ilimi ba tare da malami ba, ya dullu an siratul mustaqim, zai ɓace wa hanya ta farkin magabata. Ka ce larabci zaka karanta, larabcin ma baka gane shi ba, ka ce zaka zo kai tatbiki. To duk wanda ya karatu ba tare gaban malami ba, To ya ɓata ɓatan hanya wacce take ba dawowa, ya kaucewa hanya ta ƙwarai. Wa man akhadha al-ulum bi ghairi shaykhin yadullu an as-sirat al-mustaqim. Allah ka tsare mu, Allah ka samu daga cikin waɗanda za su tsaya akan siratul mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Magana ta ƙarshe shine abin da wannan ayoyi suke shiryar da mu guda huɗu shine: na farko, suna shiryar da mu cewa ya halatta mutum ya roƙi ɗan uwansa cewa dan Allah ina roƙonka saboda Allah da zumuntar da take tsakaninmu da kai, ka taimaka mu. Abu na biyu, wato haƙƙin rahimi azimin, yana nuna mana haƙƙin zumunta yana da girma. Kun gane ko? Wali hadha amara Allah ta'ala bi silatir rahimi. To saboda haka ne Allah ya wato yi umarni da a sadar da zumunci, wa adami wato kuma Allah ya wato ya hani wa adami taqti'iha. Kun gane ko? Allah ya hani da a yanke zumunta. Wujubin ri'ayati yatim, wajabcin kulawa da maraya. Kun gane ko? Da kuma wajabcin kulawa da dukiyarsa, kada a lalata ta, kuma a kula da ita, idan ya kai balaga a bashi dukiyarsa, a kafa shaidu, kuma duk za mu zo hukunce hukuncen. Abu na biyar, ibahatun nikahin nisa, halaccin auren mata. Kun gane ko? Fi hududil arba'i, wato kada su wuce huɗu. Ya halatta ka auri mace daga ɗaya zuwa huɗu, amma ka a wuce huɗu. Wannan halaccin akwai shi, ko ba haka ba? Bi sharɗil adl bainahunna, kuma da sharaɗi za a yi musu adalci a tsakaninsu, fil qasmati, wajen rabon kwana da sauransu, da tufafi da ciyarwa. Kun gane ko? Wujubul iqtisar ala wahdati idza khashiya al-insanu adam al-adl baina nisa'ihi. Wajabcin dole ne mutumin da ya san bai da adalci ko ba zai iya adalci ba ya tsaya da mace guda. Wannan wajibi ne. Wallahu a'lam. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.